إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan ne yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maraukakin Sarki, mai kowa mai komai. Yau 25, 15 ga watan Rabiu Thani, hijiran manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1440, wanda ya zo ɗaya da 23 ga watan Disamba shekara 2018 miladiyar haihuwar Annabi Isa alaihi salam dan Maryam insaha, idan tarihi ya inganta. Wannan shine darasinmu na 34 cikin littafin Usulu Thalatha na Sheikh Malami Sheikh Islam Sheikh Muhammad bin Abdul Wahab bin Sulaiman An-Najdi At-Taimi, Allah Maɗaukaki Sarki ya rahamshe shi. Idan ba mu manta ba, a makon da ya wuce mun fara ne da maganan cewa malam yana ba mu dalilai akan cewa, ina littafin? Ba ni wannan littafin naka so kusan fejin. Na'am. Na'am. Malam yana ba mu, bara mu karanto a gurguje, ya ce fa'iza ƙila laka bima arafta rabbak, shafi na 6 kenan cikin littafin. Idan aka ce da kai, ya'ani iza su'ilta, idan aka tambaye ka, bima arafta rabbak, da me kake sanin Ubangijinka? Faƙul, sai ka ce, bi ayatihi, da ayoyinsa, wa makhluqatihi, da kuma halittunsa. Wa min ayatihi, malai ce daga cikin ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki, allailu wan naharu wash-shamsu wal qamar, ya ce dare da yini da kuma wata, rana da wata. Wa min makhluqatihi, daga cikin halittun Allah Maɗaukakin Sarki, as-samawati sab'u wal arduna sab'u, sammai guda bakwai da kuma ƙasai guda bakwai. Malam ya ce wa man fihin, da kuma waɗanda suke cikin su, ma bainahuma, da abin da yake tsakanin su. Dalilu qawluhu ta'ala, dalilin faɗin aka kuma shine faɗin sa madaukakin sarki, wa min ayatihi, na daga cikin ayoyinsa, al-lailu wan nahar, dare da yini, wash-shamsu wal qamar, rana da wata. La tasjudu lishamsi wala lil qamari. Allah Maɗaukaki Sarki ce kada ku yi sujjada, kada ka yi sujjada ga me? La tasjudu lishams, kada ka yi sujjada ga wata, ga rana, wala lil qamar, kuma kada ku yi sujjada ga wata. Wasjudu lillahi alladhi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'budun. Ku yi sujjada ga Allah madaukakin sarki, alladhi khalaqahunna, wanda ya halicce su, in kuntum iyyahu ta'budun, idan kun kasance shi kuke bautawa. Idan dai ku kasance Allah shine abun bautan ku, da kada ku yi sujjada ga wani Allah, ku yi sujjada ga Allah madaukakin sarki, mahaliccin dukkanin halittu. Ina fata mun gane. Sai malam ya ce wa qauluhu ta'ala, dalili na biyu kuma shine faɗin sa madaukakin sarki, inna rabbakumullahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard, lalle Ubangijinku Allah shine wanda ya halicci sama da ƙasa, fi sittati ayyamin, cikin kwanaki guda 6. Wannan shi ne karatun da muka yi satin da ya wuce. Thumma stawa ala al'arsh, sannan sai ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Aku ji ana fassarawa thumma stawa, ya daidaita, istaqarra kenan, wanda shine abin da nake ta amfani da shi satin da ya wuce. Amma malamai sun yi magana akan lallai kalman da ya dace shine sai ya ɗaukaka akan al'arashi. Ina fata mun gane. Irtafa ala, ina fata mun gane, a maimakon istaqarra, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa cewa shi baya jin daɗin jin wannan kalmar ya daidaita, saboda daidaita yana iya nuna cewa sai da istaqarra, ya daidaitu akan wani abu kenan, kuma kenan akwai wato dogaro kenan ga kila halitta kenan, ko kuma ya wannan ya ce to abin da ya fi shine mai wannan irtafa, idan aka yi amfani da kalmar wato istawa zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine bayanin da muke so mu yi yau idan Allah Maɗaukakin Sarki ya ba mu dama. Thumma stawa ala al'arsh.
Mu koma baya, bayan da aka lissafa waɗancan ababen, sai Allah a cikin ayar, sai Allah Maɗaukaki Sarki sai ce thumma stawa alal arsh. Satin da ya wuce mun gane cewa thumma ɗinnan muka ce harfu ne na arafi ne na me, na atafi da kuma me, tartib, tufidu ataf wa tartib kenan. Thumma, bayan da Allah Maɗaukakin Sarki ya gama halittar sammai da ƙasai, sannan ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka akan al'arashinsa. Ina fata mun gane. Shi yasa Sheikh Fauzan bin Fauzan yake cewa ai anna istiwa'ahu alal arshi ja'a ba'da khalqis samawati wal ard. Wannan ya zo ne bayan da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Wannan karku, kamar yadda za mu ji a karatunmu na yau, wannan karku ce ko wani karatu ne kila an ce Allah Maɗaukaki Sarki ya ɗaukaka ga al'arashinsa ko kuma Allah yana ko ina, ba wani abu ne. A'a, idan baka tabbatar da cewa lalle aqidar sunna, abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar shine Allah ya ɗaukaka akan al'arashinsa ba, to zai haifar da duk ababen da kuma shi ya haifar da duk sauran ababen da muke gani, kamar yadda ne magana ihtihad, cewa Allah yana iya zama ɗaya da halittunsa, shine maganan wahdatul wujud, har a ce wani Allah ne, wancan ma Allah ne, kuma shine na faɗa mutane ne da muke rayuwa da su a yanzu nan. To saboda haka idan aƙida ta gyaru game da haka, sai ka gan ka kore duka waɗannan gurɓatattun maganganun da za su zo su hana mutum shiga gidan aljanna. Allah ya kiyashe mu, Allah ya shiryar da mu gabaki ɗaya. To Shek ya ce li'annahu min sifatil af'al allati yaf'alu Allahu mata sha. Wannan yana cikin siffofi na aiki. Kun san Allah Maɗaukakin Sarki akwai siffofi na aiki, akwai siffofi na zati. Ina fata mun gane, na zatinsa. To wannan istiwa, istawa, daidaituwa ko wannan ɗaukaka kan al'arashi, yani irtafa, wannan yana cikin siffofi na Allah, attribute na Allah na aiki da Allah yake iya yi a lokacin da ya so, matasha. Ina fata mun gane. Wannan shine kafin irtafa wa ala. Kun ga ko Sheikh Fauzan bin Fauzan ya tafi da ma'anar istawa akan irtafa wa ala, cewa ya ɗaukaka a maimakon ya daidaita. Ina fata mun gane wannan. Da yake karatun yau ina so mu yi ne akan wannan gabar. So maganar cewa siffa ne na fi'iliya, to kagan yana kuma da yake wannan majalisi ne na karatu, yana da kuma muna da buƙatar mu san menene siffa fi'iliya da kuma siffa zatiya, ko da ba komai ba, ba in depth ba, mu dai samu ilimi akan haka. Shine cewa Allah Maɗaukakin Sarki, mu sani cewa Allah yana da siffofi, minaha, daga cikinsu akwai zatiya, na zati, na essence, zatiya, sannan akwai fi'iliya na aiki. Ina fata mun gane. To misali na daga cikin a cikin Kur'ani na siffofi da ake ce ma siffofi zatiya na zatin Allah Maɗaukakin Sarki shine me? Mithl qawluhu ta'ala, faɗinsa madaukakin sarki ya ce bal yadahu mabsutatan, bal yadahu mabsutatani. Allah madaukakin sarki ya ce a hannuwansa biyu shimfiɗaɗɗu ne. Kaga wannan siffa ne na zati, cewa Allah yana da hannuwa kuma guda biyu ne, amma yaya kaifiyarsu yake ba mu sani ba. Wannan shine amin ruwa kama ja'at bila kaif, kamar yadda Imam Malik bin Anas ya faɗa, kamar yadda Al'auzai ya faɗa, kamar yadda wannan me ake kiran shi, Sufyanu Thauri da kuma Sufyan bin Uyayna da Ibrahim an-Nakha'i, dukkaninsu sun tafi akan abin ruwa kama ja'at bila kaif. Yadda suka zo siffofi na zati, yadda suka zo ka ɗauke su akan haka, hatta ma na fi'iliya kamar istiwa na Allah, ka yi amfani da su ka faɗe su yadda suka zo bila kaif, ba tare da kana so ka ce ga yadda yake ba, saboda baka sani ba waye ne ya yi grasping Allah Maɗaukakin Sarki. Babu. La tudriku la absar wa huwa yudriku la absar. Babu wanda ya taba ganin Allah a duniya ne, ba zai yiwu ba. A lahira ne mu'minai za su ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya sanya mu cikin su. Ina fata mun gane. Wannan yana daga cikin siffofi na zatiyya. Na daga cikin siffofi na zatiyya, kullu shay'in halikun illa wajha. Allah ya ce kowane abu zai zama mai halakakki, za halaka komai face fuskarsa. Me ake nufi a nan kenan? Allah yana da fuska. Yaya fuskar Allah yake? Mu ba mu san kaifiyar ba. Babu tamthil, babu takyif, babu duk Dukkanin waɗannan ababen Allah ya ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. Ba abinda za ka yi kwatanta da Allah Maɗaukaki Sarki, ba abinda za ka yi tunani ka ce gashi ga yanda na Allah yake, babu. Saboda haka kai dai ka san me ake ce mu fuska, ko ka san kalmar fuska, to amiruha kama ja'at ko bila kaif. A daga ciki wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Kun ga Allah ya tabbatar ma da kansa fuska anan. Kuma Allah ya ce walitusna'a ala aini, aini akan ganin mu, akan ganin mu, ko ba haka bane? Allah Maɗaukaki Sarki ya ce absir bihi wa asmi'. Kun gani, gani da ji. Allah Maɗaukaki Sarki ya ce innani ma'akuma asma'u wa ara. Annabi Musa kenan da Haruna, Annabi Harun alayhi salam, suna tsoron suka je wajen Fir'auna zai karya ta su, kare cutar da su. Allah ya ce ku tafi, ai innani, lalle ni ina tare da ku, ma'akuma asma'u wa ara, ina ji ina gani. Ina fata mun gane. Allah Maɗaukaki Sarki ce ya alamu ma baina aidihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilman. Ko akwai wanda ilimin shi zai kewaye Allah Maɗaukaki Sarki? Babu. Amma Allah ya san duk abin da yake gaba gare mu da abin da yake baya gare mu. Allah Maɗaukaki Sarki ya ce wa kallama Allahu Musa takliman. Allah, lalle Allah Maɗaukaki Sarki ya yi magana da Annabi Musa magana sosai. Kun gani, wannan siffa ne na zati, ko siffa ne na zati. Lalle Allah Maɗaukaki Sarki, akwai cikin 'yan Mu'tazila da 'yan Jahmawa haka suke tafiya, suka juya maganar Allah Maɗaukaki Sarki, saboda su sun ce Allah baya magana. In ka ce Allah yana magana, ai ka siffanta shi da halittu kenan. Tare da cewa ana ce musu a'a, ai wannan magana ce, ka san magana ma yaya Allah yake magana, ka san yadda maganan Allah yake, kai maganan ka, kai ka san yadda maganar halitta yake, ka san yadda maganar mahalicci yake. Saboda haka kai dai zaka imani ne. Shi yasa ka ce Allah Maɗaukaki Sarki ce game da mumunai, Allah Maɗaukaki Sarki ya fara cewa alif lam mim zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi. Kaga adireshi na farko na mu'minai waɗanda Kur'ani zai shiryar da su, su ne masu imani da gaibi. Wannan kuma al'amari ne na gaibi, baka taba ganin Allah ba, ballanta naka ce ga yadda yake. Ina fata mun gane. Allah Maɗaukaki Sarki ya tabbatar da mu akan gaskiya. Na daga ciki Allah Maɗaukaki Sarki ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qaumaz zalimin. Kuma a lokacin da Ubangijinka yayi kira, ya kirayi Musa alayhi salam. Kun ga Allah ya kira Annabi Musa alayhi salam, ko ba haka bane? Tun Allah, saboda me? Muna da ƙa'ida, al'aslu fil kalam al-haqiqa. Yadda magana yake al-haqiqa, akan hakikan shi zaka ɗauka, sai dai akwai wani abu da yake nuna cewa ma'anan shi ta tashi daga hakika ta koma wani abu. Ina fata mun gane. Ko a ce ma'anawi ne ko kuma wani abu haka. A'a, alhaqiqa kana ɗaukan shi ne akan hakika. Saboda haka Allah ya ce ya kirayi Musa alayhi salam. Kowa ya san me ake nufi da haka. Yaya Allah ya kira Annabi Musa alayhi salam, ya kaifiyar yake, ya wannan Allah ya bar ma kansa sani, kai baka san yaya abin yake ba. Allah Maɗaukaki Sarki ce wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara, an tilkuma ash-shajara. Kun gani, nan ma Annabi Adam alayhi salam kenan da Hawwa'u. Wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Ka gani, ranar da za a kira Yesu, kuma ranar da yake kiran su, wa yake kira? Ranar kiyama kenan, Allah Maɗaukaki Sarki. Saboda haka wannan suna cikin siffofi na zati na Allah Maɗaukaki Sarki. Daga cikin siffofi na af'al daga cikin Qur'ani akwai a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amma mu tafi daga ciki, akwai wannan da yake cikin na siffofi na af'al, shine me? Thumma stawa ila sama. Kun gani, aiki ne, af'al. Allah Maɗaukakin Sarki ce hal yanzuruna illa ayyatiyahumullah, shin suna jira face dai Allah ya je musu? Illa, kun gani, ranar tashin kiyama, illa an yatiyahumullah. A wani waje Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Basu, Allah ya ce kuma basu kaddara Allah akan hakikanin ikon yinsa ba. Ƙasa duka damƙarsa ce a ranar kiyama, kuma sammai Allah Maɗaukaki Sarki ce abubuwan naɗewa ne ga damansa. Za a naɗe sammai ga daman Allah Maɗaukaki Sarki. Ƙasar ma gabaki ɗaya damkarsa ne, Allah zai damki duniyar gabaki ɗaya. Kun gani, Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi wal ardu jami'an qabdatuhu yawmal qiyama. Allah zai damki ƙasar gabaki ɗaya a ranar tashin kiyama. Was samawati matwiyatun matwiyatun.
Biyaminihi, matwiyatun biyaminihi. Ita wannan sammai, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce abubuwan naɗewa ne ga damarsa a ranar tashin kiyama. Saboda haka kun ga wannan abin da ai siffa ne na af'al. Ma mana'aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya. Kun gani, Allah ya ce da Fir'auna da Iblis, me hana ka yi sujjada ga abin da na halitta da hannuwa na, da hannaye na guda biyu? Kun gani, yadayya, hannaye na biyu. Allah Maɗaukakin Sarki, daga cikin ababen da Allah ya halicci Annabi Adam alaihi salam da hannayensa guda biyu. Allah yana da hannu, amma me? Guda biyu ne ma, ba guda ɗaya ba. Kun san Yahudawa sun ce me? Yadullahi maglulatan. Sun ce wai hannun Allah rikakke ne, Allah wai yana da mako. Allah ya ce bari ma, ai hannuwansa biyu shimfiɗaddu ne, ba wai a damke suke ba. Kaga in haka ce ko yaro ne ya haka, ka gane magana na? To wai su ko mutum haka ce haka yake, wai shi suke siffanta Allah Maɗaukakin Sarki. Abu na kaga abubuwa guda da zaka iya akaitowa nan, sun siffanta Allah da halittu, sannan sun yi ma Allah ƙarya. Menene? Ai halittu ne kake gani suke haka, ce mutum mako, wai sai suka siffanta Allah da halittu, wal a'udhu billah. Abu na biyu da suka yi na babban wannan sharri shine me? Allah ya musu raddi. Sun ce wai hannun Allah a rufe. Allah Maɗaukaki Sarki ce hannuwansa guda biyu. Ka gani, Allah ya musu raddi. Ƙarya suka yi ma Allah cewa hannunsa ɗaya ne. Ƙarya suka yi, Allah ya ce biyu ne. Kun fahimci maganar? Na'am. Allah Maɗaukaki Sarki ya ce wa katabna lahu fil alwahi min kulli shay'in. Na'am, kun gani. Sannan kuma falamma tajalla rabbuhu lil jabal ja'alahu dakkan wa inna Allah yaf'alu ma yasha. Dukkanin waɗannan siffofi ne na me? Na af'al. Yanzu mun gane ko? Mun gane bambanci tsakanin siffofi na zatiyya da kuma fi'iliya ko? Cewa Allah Maɗaukaki Sarki yana da waɗannan. To namshi. Malam ya ce istawa ai irtafa'a wa ala, shine me? Ya ɗaukaka. Wannan cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaukaka, akwai hujjoji da dama daga cikin Kur'ani. Ina fata mun gane. Al'adillatu sariha alaihi, ba za ka iya ƙirga su ba, ba za ka iya, suna nan da yawa a cikin Kur'ani da Sunna. Daga cikinsu Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa Ar-Rahman alal arshi stawa. Kun gane? Ar-Rahman alal arshi stawa, wannan mai rahma ya ɗaukaka akan al'arshi. Wannan shine a cikin Suratul Taha kenan ko? Sura na nawa? Sura na 20, aya na 5. Allah ya ce Ar-Rahman, mai rahma, ya ɗaukaka akan al'arshi. Kun gani, ɗaya kenan wanda yake nuna uluyin Allah Maɗaukakin Sarki, cewa Allah Maɗaukakin Sarki ne ya ɗaukaka. Abu na biyu, Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a amintum man fis sama'i. Nan akwai magana da yawa a ciki. Kun gan wani sura kenan? A amintum man fis sama'i, Suratul Mulk. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa shin kun aminta da wanda yake cikin sama? Wane ne? Allah Maɗaukakin Sarki, ko ba haka ba ne? Allah shine yake cikin sama. Amma za mu dawo kan bayani akan wannan. A wani wajen Allah ya ce am amintum man fis sama'i, ko ba haka ba ne? Na farko, a amintum man fis sama'i ay yakhsifa bikum al-ardha, shin ko kun amince cewa wanda ke cikin sama? Kun gani, yake nuna cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana sama gare mu. Amma akwai magana, saboda 'yan biɗa suna amfani da wannan ayar cewa to kuma Allah ba akan al'arashi yake ba, tunda fis sama'i, a cikin sama Allah ya ce. Kuma an kace mutum yana cikin wani waje, to is wannan is akwai boundary kenan, is restricted by space. Sai ku ji bayanin da malamai suka yi game da haka. Kun gane? Saboda wanda zai rudar da kai, wanda yake da aƙidarsa gurɓatacciya, sai ya je ya samu aya cikin Qur'ani kuma da zai ce shine ya kafa hujja. Ba an ce fis sama'i ba, ciki ba? To in aka ce ciki kuma kai ka ce Allah baya cikin halittunsa, kuma Allah ya ce a amintu man fis sama'i. Ina fata mun gane wannan. Allah ya ce am amintu man fis sama'i, ko kun amince cewa wanda ke cikin sama, Kun gani, yana da kaci. Sai Allah ce ya khafuna rabbahum min fawqihim, suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake sama gare su. Min fawqihim, an aka ce fawq, fawqa, sama kenan ko? To Allah ya ce suna jin tsoron ubangijinsu wanda yake sama gare su. A wani wajen Allah markakin sarki ya ce ilayhi yas'adul kalimu tayyibu wal amalu salih yarfa'uhu. Kun gani, zuwa gare shi ne, ilaihi yas'adul kalimu tayyiba, tayyib, tayyibu shine magana mai kyawu, zuwa gare shi yake hawa. Satin da ya wuce shine muke magana a ce hawa, abin da yake hawa ai sama kenan, ko ba haka ba ne? Yas'adu yana hawa kenan. Wannan yake nuna cewa Allah markake sarki ya ɗaukaka. Ina fata mun gane. Ko nan ba ku je Allah maɗaukakin sarki, maɗaukakin sarki ai siffa ne na me? Na'am. Allah maraukakin sarki ya ce ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi, mala'iku da ruhi, yani Jibril alayhi salam, suna takawa zuwa gare shi. Ta'aruj, kun gani, suna takawa. Me kuke ji? Isra wal Mi'raj. Isra wal Mi'raj. Mi'raj ba shine ba zuwan sama na Annabi sallallahu alaihi wasallam ba? To nan Allah maraukakin sarki ya ce, Allah ya ce me? Ta'arujul mala'ikatu war ruhu ilaihi. Mala'iku da ruhi, mala'ika Jibril alaihi salam kenan, suna takawa zuwa gare shi. Dan Allah aka ce suna takawa zuwa gare shi. Ta'aruj, mi'raj, sama kenan, ko ba haka ba ne? Allah maraukakin sarki ya sa mu gane. Da kuma akwai irinsu da yawa da suke cikin Qur'ani. Akwai hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana cewa wal arshu fawqa zalik, al'arashi kuma yana kan wannan, wallahu fawqa al'arsh, kuma Allah yana saman al'arashi. Wa huwa yahkumul, na'am, mulk min fawqi sab'ati arqa. Daga can sama da Allah maraukakin sarki ya ɗaukaka kan al'arashi, daga can kuma Allah yake hukunta duk abin da yake faruwa a duniya. Ba abin da yake ɓoye ma Allah maraukakin sarki, amma can ya ɗaukaka kan al'arshinsa. Allah ya sa mun gane. Ko wacce aka tambaya aina Allah, hadisin da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Muawiya bin al-Hakam as-Sulami, da aka tambayi jariya, wata slave girl, aina Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ina Allah? Sai ta ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam fis sama, yana sama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'tiqa fa innaha mu'mina, ka yanta ta saboda mu'mina ce. Me yayi dalilin da ya ce a yanta ta zan mu'mina ce? Saboda an tambaye ta aina Allah, ina Allah yake, sai ta ce fis sama, Allah madaukakin sarki yana sama. Ina fata mun gane. ماذا قال أئمة الدين من السلف الصالح في مسألة الاستواء؟ Menene malaman addini suka faɗa? Na kawo maganar su, amma yanzu nan mu ji menene malaman addini, shugabanni, limamai na musulunci, a imma suka faɗa game da al'amarin istiwa, ɗaukakan Allah murkaci sarki. Ƙauluhum, maganansu, bi ajma'ihim, dukkaninsu ga baki ɗaya, rahimahumullahu ta'ala, Allah murkaki sarki ya rahamshe su. Al-istiwa, suka ce abin da ake ce mai al-istiwa, ɗaukaka, ghairu majhul, abu ne wanda ba jahilce shi ba. A in aka ce wani ya ɗaukaka, ai baka jahilci kalmar ɗaukaka ba. Ko ka akwai wanda ya jahilci kalmar ɗaukaka a nan? Ghairu majhul. Wal kaif, yaya ɗaukakan nan yake, ghairu ma'qul, ba abu ba ne wanda mutum ya sani ba. Babu wanda yake, akwai wanda yake da ilimin ya Allah murkaki sarki ɗaukaka? Babu. Wal imanu bihi wajibun, kai imani cewa Allah maraukakin sarki ya ɗaukaka akan al'arshinsa wajibi ne, ba ka option ba, wajib. Wannan magana ne wajibun. Wasu'alu anhu bid'a, tambaya ma akan ya Allah ya ɗaukaka akan al'arshi ya yake, bid'a ne ma, wannan maganar bid'a ce. Wa min Allahi risala, daga Allah ne sako yake zuwa, ko ba daga Allah ba ne sako yake zuwa ba? Ba daga sama ake saukar da wahayi ba? Wa min Allahi risala wa ala rasul albalag. Kuma abin da aka daura ma manzo shine ya isar da saƙon, ba shine saƙon daga Allah ne, shi kuma manzo isar da sako, kuma ya isar mana da sako cewa Ar-Rahman alal arshi stawa, kamar yadda Allah ya faɗa cikin Qur'ani. Wa alaina tasdiq, me aka daura mana mu yan kuci ku ba mu mu gaskata. At-tasdiq, abin da aka daura mana kenan.
Wa taslim, da kuma mika wuya. Menene al-islam? Al-istislam, mika wuya. At-taslim, ka mika wuya, ka yadda, submission. Wa kaza qawluhum fi jami'i ayatil asma'i was sifat wa ahadithiha. Wannan shine maganar su gabaki ɗaya da suka faɗa game da dukkanin ayoyi da suka zo kan sunayen Allah da siffofin Allah da kuma hadithan da suka zo gabaki ɗaya. Su abin da wannan shine modus operandi na Ahlus sunna game da sunayen Allah da siffofinsa da suka zo a cikin Qur'ani da kuma me amanna bihi. Suka ce mu amanna bihi, mun imani da shi, kullum min inda rabbina, dukkanin ababen da daga wajen Ubangijinmu ne. Amanna billahi wash'ad bi anna muslimun, mun imani da Allah kuma muna masu ba da shaidawa cewa Allah madaukakin sarki, bi anna muslimun, cewa mu musulmai ne. Ina fata mun gane. Na'am. To har wa yau sai mu je magana Sheikh Uthaymin. Kun ga wannan littafi su kutandan guda, ina karanta littafin nake making wasu note a nan, wanda yake Ijtima'ul Juyushi al-Islamiyya ala ghazwil Mu'attala wal Jahmiyya. Wannan Ibn Qayyim al-Jawziyya shi ya rubuta wannan littafin. Yace taruwan rundunar musulunci akan yakan al-mu'attala da jahmiya, waɗanda suke kore siffofin Allah madaukakin sarki. Sunan littafin, ka duba yadda malamai suke sa littafi. Wannan Muhammad bin Qayyim al-Jawziyya shi ya rubuta wannan littafin, Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala ghazw al-Mu'attala wal Jahmiyya. To a cikin littafin ya ɗauko maganganu, ina ta rubuta ban samu na gama kammala wannan ba. Yake cewa waruya an Ibn Abbas radiyallahu anhu ma, an ruwaito daga Abdullahi dan Abbasin fi tafsiri qaulihi ta'ala, cikin tafsirin faɗin sa maɗaukaki sarki, ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum. Akwai wanda ya wannan tambayan sati, limami ya tambaye ni wannan ko, shi yasa muka tsaya ma muka yi bayani bayan sallama. Ai limami sai ya ce wasu suna cewa ai da Allah ya ce ma yakunu min najwa thalathatun illa huwa rabi'uhum, ba su kasancewa su uku a cikin secret council ɗinsu, amma Allah shine na hudunsu. Idan su biyar ne, Allah shine na shidansu. Ya ce to kagan Allah ya ma'iya kenan, tarayya kenan. To suna kafa hujja cewa to Allah yakan yi tarayya da halittunsa da zatinsa kenan. Ina fata mun gane. Qala huwa ala arshihi. To wane ne ya kai Ibn Abbas sanin tafsirin ayan Qur'ani? Wane ne hibrul umma Ibn Abbasin, Abul Abbas Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya kare yadda da shi da mahaifinsa Al-Abbas bin Abdul Muttalib, wanda dan alal baitin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, sa'annan kuma ma'addacin Qur'ani, masanin Qur'ani, mufassir. Wani malami ya ce ibnabbas.com, duk abin da kake nema taɓa ka kwankwasa. Haka ake zama gidan Ibn Abbasin, wannan ya fito a yi masa mas'ala na fikihu, me yake so ya gane na addini, wannan ya fito a warware masa menene hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake magana akai, sunna Annabi, wannan ya fito a fassara masa Qur'ani, wannan ya fito. Aka rayuwar Abdullahi dan Abbas yake, wanda yake cewa idan ya tashi cikin dare, a wani riwaya insaha, idan ya tashi cikin dare yana karatu cikin littafin Allah, yana bincike cikin littafin Allah, idan Allah madaukakin sarki ya buɗa masa wani ilimi na wani aya wanda da bai san shi ba, sai ya yi kwaɗayin dukkan al'umman duniya su san menene ya gano, saboda kwaɗayin karantar da mutane da yake da shi. To wannan fa Abdullahi dan Abbasin shi yake cewa idan aka ɗauko maka ayan Qur'ani, ka kwankwasa ƙofar su Ibn Abbas tukuna, menene suka fassara wannan ayar, saboda su sun kwankwaɗi ilimin fassaran Qur'ani directly daga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam kafin ma ya zo ƙasa gare mu. Saboda haka shi game da ma yakunu wannan ayan min najwa thalathatu illa huwa rabi'uhum, ya ce qala huwa ala arshihi, shi Allah yana kan al'arashinsa, ya ɗaukaka kan al'arashinsa, wa ilmuhu fi kulli makan, amma ilimin Allah madaukakin sarki yana ko ina. Abin da ake nufi kenan, yana tare da ku da iliminsa, amma ya ɗaukaka kan al'arashi, amma duk abin da kuke aikata Allah madaukakin sarki yana sani. A ku ba ku san Allah yana sani ba? Ai kun yarda da haka, saboda matar da ta Khawlat binta Tha'laba da ta zo wajen manzo tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, tana kawo kukan mijinta, ta kawo karan mijinta zuwa wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aisha radiyallahu anha ta ce tana wani ɓangare na gidan, amma bata ji abin da take faɗa ba, tare da tana ganin ta, amma ita bata ji abin da take faɗa ba saboda sautin ta bai iso kunnanta ba. Amma Allah madaukakin sarki da ya ɗaukaka akan al'arashi ta hawura kuma alhiwar, yo dialogue ɗinku Allah yana ji. Sa'annan kuma ma Allah da ya fara maganar ya ce qad sami Allahu, harfu taukid, lallai Allah maɗaukaki sarki ya ji, ba ma wai a babu kwankwanto. Qad sami Allahu qawlan lati wa huwa ala arshihi, tare da cewa Allah maɗaukaki sarki ya ɗaukaka kan al'arshinsa, amma ya ji maganan Khawlat binta Thalaba wacce take kai karan mijinta Aisha radiyallahu anha, bata ji abin da take faɗa ba tare da tana tare da su, amma Allah maɗaukaki sarki ya ji maganarta har ya saukar da aya. Ba ma wace irin aya aka saukar da aka fara da taukid, Allah aka akkada maga Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati, tare da cewa wa huwa ala arshihi, amma iliminsa yana ko ina, ilimin Allah yana ko ina, ilimin Allah yana ko ina. Ina fata mun gane. وقال أهل السنة خلق الله تعالى السماوات وكان عرشه مخلوقا قبل خلق السماوات والأرض، ثم استوى على العرش بعد خلق السماوات والأرض على ما ورد به النص، وليس معناه الممامسة، بل هو مستوى على عرشه بلا كيف كما أخبر عن نفسه. Wannan yana cikin wannan littafin Ijtima'ul Juyush, Ijtima'ul Juyush al-Islamiyya ala ghazwil Mu'attala wal Jahmiyya. Ibn Qayyim al-Jawziyya yana cewa Ahlus Sunna wal Jama'a suna cewa Allah madaukakin sarki ya halicci sammai wa kana arshuhu makhluqa, amma al'arashin an riga an halicci al'arshin ku. Kun gane wannan? Kun san cewa aka yi cewa Allah yi thumma stawa ala al'arsh, wannan ba da khalqi samawati wal ardi kenan, amma ba shi yake nuna cewa sai da aka halicci sammai da ƙasa aka halicci al'arshi ba. Ahlus sunna sun tafi kamar yadda Ibn Qayyim yake faɗa, wa qala Ahlus sunna khalaqa Allah ta'ala samawat wa kana arshuhu makhluqan, al'arashinsa kuma ya riga ya kasance halitta ne, an riga halicci halitta qabla khalqi samawati wal ard, kafin Allah ya halicci sammai da ƙasai an ya riga ya halicci al'arshi wal ard, thumma stawa ala al-arsh, sannan sai Allah markaki sarki ya ɗaukaka akan al'arshi ba da khalqi samawati wal ard ala ma warada bihi nas, akan abin da nas ya zo da shi. Na'am, wannan ba wai Allah madaukakin sarki, a'a, wannan yana nufin cewa Allah ya ɗaukaka kan al'arashinsa ba tare da mun san kaifiyar wannan ɗaukakar ba, kama akhbara an nafsi, kamar yadda Allah madaukakin sarki ba da labari game da kansa. Allah ne ba da labari game da kansa cewa Ar-Rahman alal arshi stawa, ko ba ayan Qur'ani ba ne, ko ba maganan Allah ba ne? To kamar yadda ya ba da labari game da kansa, aka mu kuma amiru'a kama ja'at bila kaif. Allah sa mu gane. Na'am. Malam ya ce wa qad ajma'a al-muslimuna anna Allah subhanahu al-ali al-a'la. Dukkanin musulmai, kagan ka fita daga nan kenan, in ba ka da wannan irin abin da za a faɗa yanzu na, to ka fita daga cikinsu kenan. Saboda ya ce wa qad ajma al muslimuna, wannan shi ma ya fara da taukid. Ibn Qayyim, musulmai ga baki ɗaya sun yi ijma'i, consensus akan me? Cewa Allah subhanahu wata'ala maɗaukaki ne, ya ɗaukaka, kuma Kur'ani ya faɗi haka. Fa za'ama haula'i anna dhalika bi ma'ana uluwal ghalaba la uluwal dhat, la uluwal dhat. Sai suke cewa waɗannan da suke wato almu'attala da kuma 'yan Jahmiya, 'yan Jahm bin Safwan, waɗanda suke kore ma Allah waɗannan ababa, suka ce su ba su yadda ba za ka siffanta Allah da wannan, suka kore ma Allah ɗaukaka akan al'arashi. Sai suke cewa ai wannan ma'anan shi shine ɗaukakar da Allah yake nufi a nan wai na galaba ne, azin istaula kenan ko.
Allah sai compass everything, ba wai ya ɗaukaka ba ne akan wannan. Sai yake cewa ba ɗaukaka ba ne na zati, cewa Allah ne, Allah Maɗaukaki Sarki ne ya ɗaukaka akan al'arshinsa. Wa indal muslimina, abu kuma wajen musulmai kuma fa, anna Allah azza wa jal uluwal galaba wal uluwa min sa'ir wujuhil ulu, li'anna al uluwa sifatun madah. Su kuma musulmai sun tafi akan ɗaukakar Allah, ɗaukaka na galaba. Allah Maɗaukaki Sarki ne, akwai wanda zai galabaice shi? Ina fata mun gane, akwai wanda ya isa ya yi wani abu ba tare da ikon Allah ba? Ai shi ne maɗaukaki sarki, ya yi ɗaukaka na galaba. Ina fata mun gane. Amma musulmai ahalus sunna ba su tsaya kan wannan ba, sun yi imani kuma da mai ɗaukaka na zati. Ina fata mun gane. Saboda da kuma sauran ɗaukaka min sa'ir wujuhil uluwa, li'anna al-uluwa sifatun madah, siffa ne na yabo. Ɗaukaka ai siffa ne za a ce kai wani fa Allah ya ɗaukaka shi, ba siffa ba ne na yabo ba ne? To tunda siffa ne na yabo, fa nuthabbit anna Allah ta'ala uluwa dhat wa uluwa sifat wa uluwa kar wal ghalaba. Duk wani uluwa, ɗaukaka, za mu tabbatar ma da Allah Maɗaukaki Sarki shi. Saboda me? Ai saboda duk wani abu na yabo na Allah ne, kuma duk wani abu na ƙasa ana ɗauke ba siffanta Allah da shi. To tun da ɗaukaka yabo ne, to duk wani siffa na ɗaukaka to ya tabbata ga Allah Maɗaukaki Sarki. Ina fata mun gane. Kuma mu gane arwa yau cewa wannan kalmar istawa, ɗaukaka, yana zuwa mutlakan, kai tsaye kawai, ba tare da yana da wani abu da aka haɗa da shi ba. Yana zuwa muƙayyada bi ala, da ana ƙayyade shi da me? Da ala. Kamar yadda muka je yanzu na Ar-Rahman alal arshi stawa, kun gani an ƙayyade shi da ala. Kuma yana zuwa mutlaqan, kuma yana zuwa me? Makrunan bilwa. Ina fata mun gane, kowanne na da ƙa'idan shi. To wanda ya zo mutlakan, kai tsaye, ba shi da wani ala, ba shi da wannan, an yi amfani da shi, to mu gane cewa wannan kamar yadda yake idan ya zo mutlakan, to ma'anan shi kuma baya nufin ɗaukaka. Kun gane? Ana iya amfani da shi ma wani Allah kenan. Yana iya zama kamula, an kammala abu. Kun ga istawa ne, amma yana zuwa da ma'anan, in ya zo mutlakan yana iya ɗaukan ma'anan kamula, cikan abu. To shine misali a cikin Kur'ani. A cikin Kur'ani Allah Maɗaukaki Sarki a cikin Suratul Qasas, sura na 28, aya na 14, Allah Maɗaukaki Sarki yana cewa walamma balaga ashuddahu wastawa atainahu hukman wa ilman. Kalmar istawa bai shigo nan ba yanzu nan. Ka gani, game da Annabi Musa Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, kuma a lokacin da ya kai karfinsa Allah ya ce wastawa atainahu hukman wa ilman. Kuma nan Malam Abubakar Gumi ya fassara kuma ya daidaita. Amma kun gani shine wastawa a nan ai balaga 40 sana, kamar yadda Imam al-Baghawi ya faɗa cikin tafsir ɗinsa, yayin da ya cika shekara 40. Kagan kamula kenan, ya cika shekaru ɗaya ɗaya har 40. Kaga nan wastawa ɗin nan da aka faɗa a nan, wastawa a nan kagan ba ɗaukaka ba ne, wannan na kamula kenan, sai ya cika. Kun ga saboda ya zo mutlakan, ba ala, ba ala. Kun gane wannan bayanin? Ba ala. Shi yasa Imam al-Baghawi ya ce a nan abin da wastawa ai balaga 40 sana, ya cika shekara 40, shine ake magana da wastawa, shi ake nufi da wastawa a nan. Ina fata mun gane. Wa rawahu Sa'id bin Jubair an Ibn Abbas wa qila istawa intaha shababuhu. Kun gani, an ruwaito daga Sa'id bin Jubair daga Ibn Abbas, wa qila, Ibn Abbas yana cewa istawa, ai istawa a nan da ake nufi game da maganan Annabi Musa, ai ya kammala shekarunsa na youthful age din shi, shababu. Kun gane? To kun gan wannan ya zo istawa, ya zo mutlakan kenan. Amma idan ya zo muƙayyadan bi ala, an ƙayyade shi. Ina fata mun gane. To wannan yana nufin me?
Idan ya zo aka ƙayyade shi muƙayyadatun bi ala, cewa ala, kusan ala on kenan ko ala fi inside, ala on something. To idan aka ƙayyade shi da ala, idan ba wai maganan Allah ake yi ba, to wannan yana iya ɗaukan malan istaqarra, ya daidaita kenan. Kamar yanzu nan ni yanzu nan kagan na daidaita akan kujeran nan, ala kursi. Kun gane magana na? Amma idan ya zo ana maganan Allah ne, to ba manan istaqarra ba ne yanzu nan, yana manan me? Abinda irtafa, ɗaukaka, wa ala. Dan Allah kun gane wannan bayani? To a inda ya zo muƙayyada da me? Da ala, amma ga mutum ba ga Allah ba, wanda yake nufin ka daidaita akan abu kenan, nan da nan ka daidaita, akwai contact din kenan ko istaqarra, you are balanced, ka gane, you have established yourself on it. To shine kamar yadda Allah madaukakin sarki ce wallazi a cikin suratul Zukhruf, sura na 43, aya na 11, Allah madaukakin sarki yana cewa wallazi khalaqal azwaja kullaha wa ja'ala lakum minal fulki wal an'ami ma tarkabun litastawu ala zuhurihi. Kun ga litastahu ala zuhurihi. Ina fata mun gane, ala zuhurihi. Kun gani, istawa, amma ya zo da ala, muƙayyada bi ala, amma wannan ba magana Allah yake yi ba, ana magana ne na me? Ana magana ne na me Allah ya ce, kuma wanda ya halatta ma'aura dukkansu, kuma ya sanya muku daga jirgi da dabbobin ni'ima abinda kuke hawa, domin ku daidaitu akan bayansu, domin ku daidaitu akan bayansu. Yanzu wanda ya kan doki, kagan yana daidaituwa akan bayan dokin, litastahu ala zuhurihi. To kun gan ma'anan istawa a nan bi ala, muqayyada bi ala, kun gan shi ya tafi ne saboda ana maganan mu halittu, istaqarra, mun daidaito akai kenan. Amma idan kuma ya zo ar-rahman alal arshi stawa, to nan kuma Allah murkakin sarki yana nufin irtafa, Allah ya ɗaukaka, wa ala. Wadih? Wadih? Mafhum? Na'am. Allah murkakin sarki ya yarda da mu. Na'am. So nan mu tafi bayanin Sheikh Uthaymin kuma a cikin wannan littafin Aqidatu Ahli Sunna wal Jama'a. Sheikh Uthaymin shi kuma sai tafi yana magana akan me? Yana cewa ala adillatu ala uluwillahi ta'ala bi dhatihi min alkitabi was sunna wal ijma'i wal aql wal fitra. Duk wani hanyar da ka fito an buge ka. Uthaymin kenan. Uthaymin ya ce dalili da yake nuna cewa Allah maraukakin sarki ya ɗaukaka da zatinsa daga cikin Kur'ani, dalili na Kur'ani, dalili na sunna daga cikin hadisai Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalili na ijma'in al'umma sahabbai, dalili na ankali, da kuma dalili na fitra, natural disposition. Kun gani adilla guda nawa kenan? Minal kitabi was sunna wal ijma wal aqal wal fitra, guda biyar. Akwai inda mutum zai buge ka kuma yanzu nan ka zo da abubuwan, duk hanyar da ya fito in logic ne akwai shi anan, za a buge ka da shi. Wannan shine zai kai mu karatun da Sheikh Uthaymin yake cewa dalili na daga cikin Qur'ani, saboda yanayin lokacinmu. Allah madaukakin sarki ce ammal Qur'an al-Karim faqad tanawwa'at dilalatu ala uluhillahi famarra bi qawli. Yace Allah ya ta zuwa da su in different forms, dalili da yake nuna cewa Allah ya ɗaukaka, Allah baya cikin ko'ina. Kun ga wannan wahdatul wujud da na yi magana last week, wannan ittihad, unity, wai Allah yana zama da halitta, dabba ma Allah ne, kare ma Allah ne, wala ayazu billah. Dukkanin waɗannan ababen fa ko ina akwai Allah, a cikin zuciyar mutane akwai Allah, a cikin wannan ahlut tajsim da mai menene da waye ga baki ɗaya, ga sunan da yawa cikin mu. Ka je Kano akwai su, ka je ko ina akwai su, da malaman su da mabiyansu suna cewa Allah na ko ina. Kun san me? Ai da suka wannan an ya ake Hausan da ake cewa mutum ya ɓoye ya harbi karsana, ko ya ake Hausan? Ya labe da me? A da guzuma. Abinda suke yi kenan, ai shimfiɗa ne. Ku gane wani wayon yan bida yau.
Sai sun fara cewa Allah yana ko ina, ba shine nufinsu ba, saboda su zo su sa malamansu su ce su ma Allah ne, sai a fara bauta malamansu. Kuma ai an kai ga haka. Ai dalilin kenan. Ai maulidin ba annabi ake so amma ba. Yanzu maulidin shehi bai fi na annabi yawa, bai fi na annabi samun karbuwa ba. Ai abin da ake a maulidin shehi, wallahi ba ya kwatanta da yadda ake maulidin annabi sallallahu alaihi wasallam. Tuntuni da mai idan aka ce zaman maulidin shehi ba za ku karɓa ba, sai a fara muku da na annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah sa mu gane. To kun gan haka, a ce Allah yana ko ina, ai saboda a kawo shimfiɗa ne. Idan ba rufe wannan kofan ba, to kowa ma ya zama Allah kenan. Kuma yau ka gan kowa kuma ya zama Allah wajen waɗannan mutanen kenan, al-mu'attala, wasu mutanen da me ake kiran shi, ahlut tajsim, da kuma mutanen da suke maganan wahdatul wujud cikin wasu sufaye. Malam sai ya ce famarra, wani lokaci Allah yana cewa sabbih isma rabbikal a'la. Kun gani, maɗaukaki. Wannan dalili na cewa Allah maɗaukaki ne a cikin Qur'ani. Allah ya ce huwal aliyyul azim. Ba shi ba ne ba, shine maɗaukaki mai girma. Allah ya ce wani lokaci kuma Allah yana cewa yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ardi. Yudabbiru al'amra, yana juya al'amura, shine yake controlling affairs na mutane, minas sama'i, daga sama, ila al-ardi, zuwa ƙasa. A sama ake deciding komai. Babu inda ake making decision a ƙasa. Wallahi babu inda ake decision a ƙasa. Duk abin da ka samu a duniya, daga sama aka yi deciding. Yudabbiru al'amra minas sama'i ila al-ard. To in dai daga sama aka yi deciding, wane ne a sama? Allah maɗaukaki sarki. Ina fata mun gane wannan dalili na cewa Allah maɗaukaki ne, yana sama gare mu. Allah maɗaukaki sarki baya cikin halittarsa. Allah ya ce wa marra ya ƙulu, Allah yana cewa ilayya yas'adu al-kalimu at-tayyib wal amalu salih. Mun yi bayani kan wannan. Wa marra yaqul wa huwa al-kahiru fawqa ibadihi, shine mai iko akan me? Akan bayinsa. Allah maɗaukaki sarki ya ce fa hadhihi anwa mukhtalifa min ta'birat al-qur'aniyya kullaha tadullu dilala qati'an, ba zanniya ba, qati'an, kai tsaye, dalili ne na kai tsaye, ba sai kai neman wani supporting evidence ba. Kai tsaye dalili ne da yake nuna cewa ala anna Allah ta'ala bi dhatihi fawqa kulli shay'in, da zatinsa yana kan komai, ya ɗaukaka akan komai. Allah maɗaukaki sarki. Al'adilla min as-sunna ala uluhi Allah ta'ala bi dhatihi ثبت عن النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام من قوله وفعله وإقراره. Maganan annabi sallallahu alaihi wasallam, aikin annabi sallallahu alaihi da silent approval na annabi sallallahu alaihi, duk sun tabbatar cewa Allah maɗaukaki sarki ya ɗaukaka, yana sama ne, fawqa ibadihi. Al'arshu fawqa al-ma. Annabi ya faɗa, ya ce al'arashin Allah yana saman ruwa, ruwa sai al'arashin Allah. Wallahu fawqa al'arsh, kuma Allah yana saman al'arashi. Kun gani, wannan hadisi ne wanda yake cikin, ya inganta, yana cikin Ibn Khuzaima fi tauhid, kitab tauhid, wal Bayhaqi fi al-asma'i was sifat, wa sahahahu Albani fi Muqtasar al-Ulu. Kun ga Imam Zahabi ya rubuta littafi al-Ulu, sunan littafin kenan al-Uluwi, daukakan Allah maɗaukaki sarki. To da yake a cikin na Az-Zahabi akwai wasu maganganu da suke ba su inganta ba haka, sai Sheikh Nasir bin Al-Albani ya zo yi Muktasarul Uluwi, sai yi muktasar ɗin shi a wannan muktasar na littafin Imamu Az-Zahabi kenan. Ina fata mun gane. To wannan littafin ya yi magana, ina da shi a nan, littafin Muktasarul Uluwi na Sheikh Nasiruddin Al-Albani, wanda ya akan littafin wannan Hafiz Shamsuddin Az-Zahabi akan ɗaukakar Allah maɗaukaki sarki su kutantanta guda aka ya rubuta wannan littafin. To a wannan littafin Sheikh Nasiruddin Al-Albani ya inganta wannan hadisin a cikin wannan littafin. Ina fata mun gane. Wa amma fi'luhu, a cikin aikin annabi kuma fa sallallahu alaihi wasallam, lamma qala fi yawmi Arafa, a ranar Arafa annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ala hal ballagt, yana tambayar su, shin na isar da sako? As-sahaba, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce na'am, ka isar da sako. Allahumma shahad. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah biya mi witness, Allah biya mi witness. Yarfa'u usbu'ihi ila samai, annabi sai ya daga hannunsa zuwa sama. Allahumma shahad. To wannan aikinsa ba ya nuna cewa Allah yana sama ba kenan? Ina fata mun gane wannan hadisin. Kamar yadda muka ji wannan hadisin na biyu a yawmul Arafa, hadisin yana cikin Sahih Muslim, hadisi mai namba 537. Na'am, a cikin Waɗanda wato akwai da Allah akwai haƙuri da karatun yau, saboda ya kamata mu kai gaba ne. Ina fata mun gane. A cikin ikrarinsa, kun sa abin da ake ce mai ikrari, abin da kai approving, baka faɗa ba amma your silent approval. A cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam shine wanda daga nan zaka ɗauko cewa lalle Allah yana sama. Silent approval ne yayi lil jariya, wannan bai wanda aka tambaye ta, Annabi ne ya tambaye ta sallallahu aina Allah, ina Allah yake? Da ya ce da ita aina Allah, sai ta ce fis sama. Ita sai ta ba da ansa cewa Allah yana sama. Hadha iqrar, ai wannan silent approval ne. Walihadha qala, saboda Annabi ya yadda da magana, da ƙarya ne nan take Annabi zai ce baya sama. Amma tun da yayi shiru, to abin da ta faɗa daidai kenan, iqrari kenan. Sai Annabi nan take sai Annabi ya ce atiqa fa innaha mu'mina, ka yanta ta saboda ita mu'mina ce. Mu'mini kadai ne yake iya gane cewa Allah yana sama. Kun ga kana kore ma kanka imani fa an ka ce Allah baya sama, baka yadda Allah yana ya ɗaukaka kan al'arashi ba, yana ko ina, ka kore ma kanka imani. Allah ya kiyashe mu. Fas'al bi aina dalla ala su'ali anil makani, wala yalzam min ithbati anna Allah fi makani an yakuna makan muhitun bihi. Wa nahnu na'lam anna rasul Allah anna rasul alayhi salatu wassalam a'lamu an-nas bil lughati al-arabiyya, wa qad qala ayna Allah. Walladhina yunkiruna ulu Allah بالذات yaquluna aina bi ma'ana man. Ku duba yanda shi yasa sufaye za a gan suna rudar da mutane da larabci, sai su fara ta'wilat. Wai sai suka ce ai da Annabi ya ce aina Allah, wai aina a nan bi ma'ana manillah, waye Allah? Haka suke cewa. Ai kamar yadda suka ce istawa, wai istaula. Ai shine suka cewa ainan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye ta aina Allah, suka ce bi ma'ana manillah, waye Allah? Kun ji juya magana fa. To wanda bai gane larabci ba sai ya yarda da magana. To shi yasa Sheikh Uthaymin yake cewa a'lamun nas, akwai wani mutum da ya kai Annabi ya larabci ne? Akwai wanda ya kai Annabi ya larabci ne? To idan ko aina Allah yana nufin manillah, to la haula wala quwwata illa billah. Abinda za mu ce muku kenan. Kaifa yakunu aina bi ma'ana man? Ta ya zaka ce aina ina ya zama ma'anan wane ne? Ko a Hausance na ce ina ka ajiye motanka, ɗaya yake da menene motanka? Ɗaya yake. To wai ta ya za ku ce Annabi ya tambaye ta aina Allah, ta ce fis sama, ku ce ma'anan aina a nan shine man? To ku tafi a rudaninku, amma ga raddi da Sheikh Uthaymeen zai muku. Sheikh Uthaymeen yake cewa kaifa yakunu aina bi ma'ana man? Ya za ya kunu, ya za yi aina ya kasance da ma'anan aina ya kasance man, wane ne? Fa yakunu aina Allah, sai ce ai manillah, wai sai ya zama manillah, waye Allah? Thumma hal yutabiqu al-jawab as-su'al? Law qulna aina bi ma'ana man ma yutabiq. Ai an san da aka ba da to kuma bai jo ɗaya ba kenan da kuma tambayan da aka yi kenan ba. Ai ce aina Allah, in kuka ce manillah, kuma ansa da ta ba da ta ce fis sama, ya za ya ce waye Allah sai ka ce yana sama? Ai Sheikh Uthaymeen ya ce li'anna jawaba manillah, ansan da za ka ba da idan aka ce waye Allah, taqul sai ya ce an taqula, sai ya kasance Allahu khaliqus samawati wal, ai Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai. A Qur'ani Allah da zai describing kashi ba haka Allah yake describing kashi ba? To ya ce Allah shine wanda ya halicci sammai da ƙasai wal ard mathalan. Wannan shine zai ba da, shine zai zama ansan da zai zama consistent with the question da aka tambaya. Fa'ala kullu halin naqul hadha alhadith fi iqrar annabi sallallahu alaihi wasallam. Kowane halin da kuka so ku ɗauko, mu dai mun san cewa wannan hadisin akwai iqrarin silent approval na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Menene dalilin uluyin lahi bi zatihi bil ijma'i na ijma'i? Malam ya ce inna sahaba, lalle sahaba Annabi sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum, wattabi'ina da tabi'ai, kulluhum muqirruna bi anna Allah ta'ala, dukkan su suna masu iqrarin cewa sun imanin cewa me Allah madaukakin sarki fauka kulli shay'in, Allah yana sama da komai, ba abin da yake sama ga Allah. Ba shine wa huwa zahir fauqa ibadihi? Ah, ba ga shi ba. Wa huwa zahir shine wanda yake maɗaukaki, the apparent one, Fauqa ibadihi, sama ga halittunsa babu wanda yake. Annabi ya faɗa wani hadisi, wa zahir alladhi, shine az-zahir wanda babu wani wanda yake sama gare shi. Sahabbai gabaki ɗaya da tabi'ai duk sun yi ijma'i akan cewa muqirruna bi anna Allah ta'ala fawqa kulli shay'in bi dhatihi, wad dalilu ala ijma'ihim min wajhi khafi. Malam yana karantar da mu wani kuma, ku duba, akwai wani karatu kuma shine me? Idan aka tambaye ka ina a ina wani littafi ka zaka nuna mana cewa sahabbai sun ijma'i cewa Allah yana sama, ai ba za ka samu ba. Ba za ka samu inda suka faɗa a ce gabaki ɗaya sahabbai sun tafi sun ijma'i sun faɗa magana ne wanda malam ya ce to ai ijma'insu, waddalilu ala ijma'ihim min waje khafi, ta fuskar wannan ne yake hidden consensus ne. Menene hidden consensus? Wa yanbaghi li talib ilm, to ya zama kuma akan ɗalibin ilimi ya sani cewa an yu'allimahu lima fihi min al-fa'ida, cewa mai yuqalu mithlan nususul kitab wa sunna dala ala uluhi bi dhatihi. Nassosin Qur'ani da sunna sun nuna dalilai akan Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka da zatinsa ne. Walam yarud an sahaba, babu wani sahabi qaulan wahidan, ba samu wani magana guda ɗaya kacal daga wani sahabi ba, fassara hadhihi al-adilla bi khilafi zahiriha, wanda yake fassara waɗannan dalilan da suke Qur'ani da sunna da abin da yake saɓanin zahirinsu ba. Tunda aka ce wa huwa fawqa ibadihi, duk sahabbai sun yarda fawqa ibadihi. Ar-rahmanu ala al-arshi stawa, dukkanin sahabbai sun yarda ala irtafa wa ala, dukkaninsu sun yarda da haka. To tunda ba samu wani sahabi guda ɗaya da ya fassara waɗannan nassosin Qur'an da hadisi game da ɗaukakan Allah ba wanda ya saba ma zahirin maganan ba, mun ce al'aslu fil kalam al-haqiqa. To tunda ba samu wani sahabi da ya saba ma wannan hakikan ba, malam ya ce wannan shi yake nuna idan hum majmu'una ala madluliha, dukkaninsu sun yi ijma'i akan dalilin gabaki ɗaya. Da a ce an samu sahabi guda ɗaya da ya fassara waɗannan ayoyin ba tare da zahirin maganarsu ba, to ba za a iya cewa sun ijma'i gabaki ɗaya ba. Matan da kuwa yanzu na dan Allah, idan aka zo aka yi magana nan gabaki ɗaya, kuma dukkanmu zu ra'ayi, muna da ra'ayi, kuma za a iya sauraron maganar mu. Mu tafi United Nation, za a yi resolution a United Nation, akwai masu veto power. Security Council akwai masu veto power. To idan dukkaninsu da suke da veto power, da Rasha da Germany da USA da Britain da wane ne da wane ne da suke da veto power, sai aka ɗauko da wani magana, wani agenda, aka kawo teburin United Nations wannan Security Council, sai aka ce za mu je, ba nan suke samun coalition of willing ba, a ce to za mu yaƙi gari kaza, sai ba samu ko mutum ɗaya daga cikin waɗanda suke da veto power sun tashi sun yi vetoing wannan maganan ba, me ake nufi? Gaba ɗaya unanimous agreement kenan. By implication they have unanimously agreed. Amma idan mutum ɗaya ya tashi fa, to yanzu ba za a ce consensus ba kuma. To tun da sahabbai ga baki ɗaya ba a samu magana guda ɗaya daga wani sahabi ko tabi'i ba da yake nuna fassaran waɗannan nassosin Qur'an da hadisi game da ɗaukakan Allah ba, to gabaki ɗaya nan muke samun cewa ijma'in su min waje khafi, min waje khafi. Kun ga kun samu sabon ilimi kenan, hidden consensus. Kun gane magana na? Idan ba samu saɓani ba kenan, to an yi consensus kenan. Allah samu gane. Malam sai yake cewa na hankali kuma fa ya dullul aqal ala uluwillahi bi dhatihi. Shi yasa nace mu yi haƙuri, ina so mu kai gaba. Hankali da yake nuna cewa Allah madaukakin sarki maɗaukaki ne, ya ɗaukaka fauqa ibadihi. Da a hankalce, li'annana nas'al ayya aqil, idan muka tambayi duk wani mai hankali, ba mahaukaci ba, duk wani mai hankali idan muka tambaye shi, wallahi Sheikh Uthaymin, ni na daɗe ban samu malami da iya karantarwa kamar Uthaymin ba. Ban wallahi a rayuwa na dai ban ga wanda a dai zamanin mai karantarwa irin na Uthaymin. Ya iya rarraba abubuwa daki daki har ka tashi ƙarya ne ka ce baka gane ba. In dai Uthaymin ya karantar da kai, sai dai Allah bai nufe ka da shirya ba, amma wallahi yana fayyace komai. Sai yake cewa li'annana nas'al ayya aqil, Hal al-uluhi min sifatil kamal aw min sifatin naqs? Idan muka tambi duk wani mai hankali cewa ɗaukaka siffa ne na kamal ko kuma siffa ne na ƙasa? Kamal, la shak. Kowa mai hankali zai ce ai siffa ne na kamal, siffa ne na cika. A ce kaiwa ne Allah ya ɗaukaka shi fa, ai kun san siffa ne na cika. Ya ce babu mai hankali da zai ce maka ba siffa ba ne na cika ba. To ya ce wa qad thabata lillahi ta'ala kullu wasfil kamal kama na Allah ne. Duk wani misali na ɗaukaka to na Allah ne, duk wani abu na yabo to na Allah ne, duk wani abu na ƙasa ba na Allah ba ne. To tunda Allah ya ce walillahi al-mathalul ala, kuma duk wani mai hankali da aka tambaya cewa siffan uluwi, ɗaukaka, siffa ce ta kamali ko ta na ƙasa, zai ce maka ta kamal. To Allah ya ce walillahi al-mathalul ala. To a hankalce kai ka ba kanka ansa. Kai da kace Allah bai ɗaukaka ba akan al'arashinsa ba, to gashi hankalinka ya bada ansa. Sai dai dama akwai noti da ya kwance. Ina fata mun gane. As-suful, wannan kaskanci, asfala safilina, ba haka Allah ya faɗa ba? Thumma radadna wa asfala safilin. To as-suful, wannan muka ka zama lowest of the low. Ka gan menene aka ce? Ai wannan dai ƙaramin mutum ne, ko da shi fi kowa tsawo, amma idan ka ji an ce a Hausance ai ƙaramin mutum ne kenan, ka gane al'amarinsa. Kila yanzu na kan ₦5,000 sai ya zagi iyayenka gabaki ɗaya, kuma yana da miliyan 10, sai a ce ai harkan ƙananan mutane ke yi. To kun gani, duk inda aka zo da magana wannan kun san kuma na ƙasa ne. To ta ya za ku ce kuma Allah yana ƙasa da mu? Ba na ƙasa ba ne? Kuma Allah ya ce walillahi al-mathalul ala. Allah ya sa mun gane. Saboda haka walillahi munazza'a anin naqs, Allah ya tsarkaka daga me? Daga wani na ƙasa. Fadallal aqal ala uluwillahi azza wa jal min wajhain. Ta fuska biyu hankalin mutum yake nuni cewa Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka, baya cikin halittunsa. Alwajhul awwal, fuska ta farko, thubutu sifatil kamali lahu, tabbatar da siffan kamali ga Allah. Idan ka ce Allah ya ɗaukaka, to ka tabbatar ma da Allah siffan kamali. Idan baka ce ba ɗauka, in ka ce bai ɗaukaka ba, to ka tabbatar ma da Allah kuma siffan na ƙasa, wanda kuma haramun ne. Walillahi al-mathalul ala. Alwajhu thani intifa'u sifatin naqs anhu. Idan ka tabbatar ma da Allah kamala, ka ɗauke mashi me? Na ƙasa kenan. Malam ya ce al'adillatul fitra ala uluhi lahi ta'ala bi dhatihi. Dalili na fitra kuma da yake nuna kullu insan, duk mutumin da yake da fitira ala an yana kan, duk mutum yana kan fitira ne cewa ala anna Allah fi samai hatta al-kuffar, hatta kafirai sun san Allah yana sama ne. Balle ku musulmai da kuka gurɓata aqidanku. Hatta kafirai sun san Allah sama yake. Ko yaya? Law da'al kafir, idan kafiri zai roki Allah, law da'al kafir rabbahu ala ahlihi la ra'aitahu yartafi qalbahu nahwa sama. Duk arne da yake rokan Allah, ya kake ganin shi? God, God, where? Ba ka gani? Arne fa in zai roki Allah sai da zuciyarsa da komai sama yake komawa. Oh God, you are watching also from sky above. Ba haka suke ba? You are watching us from heaven. Arne ya ce Allah yana sama saboda fitiransa ya tabbatar masa cewa Allah yana sama ne. Kullu insani yuridu an yaduhu yartafi qalbahu lis-sama. Kuma kowane mutum, wallahi, ko wanda ya ce duk kowa da yake roƙa, hatta atheist, wallahi idan suka shiga cikin wani bala'i, baka ji a cikin Qur'ani Allah ya tabbatar mana babu atheist a cikin sinking ship ba? There is no atheist on a sinking ship. Kowa sai ya tabbatar akwai Allah. A idan jirgi yana turbulence a cikin jirgi, ko bidiyoyin da muke gani a Malaysia, zaka ji ana kiran Allah. A nan sai ka ji wasu suna cewa Jesus, Jesus. Ko idan aka kowa yana kiran ubangijinsa, ko idan aka sauko ƙasa ya ce kai, we had a very intelligent, very expert pilot. Idan suka dawo ƙasa sai su fara shirka. Sai a ɗauki wannan da wannan hatsarin da ba samu ba na jirgin da bai crashing ba, yanzu sa fara cewa clap for the pilot. Sun manta cewa suna jirgi ba su kira pilot ba, Allah suke kira. Kowa ya manta da pilot. Kuma Allah nan fa a sama ne. Da a ƙasa ne, ai a sama jirgin yake. Su kalli ƙasa mana, ai sai su ce yanzu nan sun bar Allah a ƙasa, wala ayadu billah. Amma a saman ma sun san Allah yana saman komai. A haka ma daga Za ka ga mutum ya ɗaga hannu, yana sama ma ɗaga hannu yake. Hankalin mutum kenan. Ga hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana, yarfa'u yadahi ila sama'i, ya Rab, ya Rab. Mutumin da ya ɗaga hannunsa zuwa sama yana cewa ya Rab, Annabi ya ce amma da haramu aka ciyar da shi. Ina fata mun gane. Mallazi dalla ala hadhihi innaha fitra, innaha alfitra. Me ya nuna mu mutum ya ɗaga hannu sama? Fitrarsa ne yake nuna masa aka. La bal tajid al ajuz, zaka samu wata tsohuwa, al ajuz min al ajaz, wacce ta kasa yin komai, kurciyarta ya riga ya tafi. Al ajuz daga min al ajaz kenan. Allati lam tadrus, wacce bata taba karatun aqida ba, lam tadrus al aqida al wasitiyya, littafin al aqidatul wasitiyya bata taba karanta shi ba, wala aqidatul tahawiyya, bata yi karatun aqidat tahawiyya ba, wala al ibana, bata yi karatun al ibana ba, wala ghayruha, tajiduha idza da'at rabbaha azza wa jalla taqul ya rab wa tanzuru ila sama. Sai ka same ta tsohuwa fa, bata yi karatun al-aqidatul wasitiyya ba, bata yi karatun aqidatul tahawiyya ba, bata yi karatun al-ibana ba, amma idan za ta roki Allah sai ka ji tana daga hannu sama tana kallo. To waye sanar da ita? Kuma bata zo ta zauna ta yi karatun aqida ba, waye sanar da ita? Fitiranta ne sanar da ita game da haka. Wannan dalili ne cewa wannan fitiran ba sai ka je wajen malami ba, a cikin jikinka inbuilt ne, automatic follow ne. Kun san abin da ake ce ma follow? To wannan shine follow na kowa ya yarda cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana sama. Wato zan so ba da wani misali, amma wallahi saboda yanayin lokaci. Saboda haka idan al'uluwil ma'anawi muttafaqu alaihi bainal umma wal uluwi dhati wal mukhtalif fihi, li'anna an-nas, mutane sun rabu zuwa kashi guda biyu akan uluwin Allah. Tarafin qalu, kashi na farko suna cewa inna Allah ta'ala fi kulli makan, Allah yana ko ina. Suka ce Allah yana ko ina. In ji'ta lil masjid fallahu fihi, idan ka zo masallaci to Allah yana cikin masallaci. Fi suq, idan ka je kasuwa Allah yana cikin kasuwa. Fil bahar, idan a cikin teku ne Allah yana nan. Fil jawi, wannan a sama a iska Allah yana nan. A'udhu billahi. Fil amakinil qadra, har a cikin wajen datti, toilet ma sun ce Allah yana ciki. Ko ina, al amakinil qadra. Allahu fi jawfil hayawan, wai Allah yana cikin wannan kirazan dabbobi. Wal hamir, da jaki fa Allah ma yana ciki. A Kano ma akwai wasu cousins ɗina da suka je cikin irin wayannan malaman wani makaranta a Limawan Kano. Suka je wannan makaranta, wai aka ce su rufe idanuwansu. Wai idan suka rufe idanuwansu, ka san ƙarfe idonka, you be lost in your thought. Wannan kuma falsafanci ne fa, filosofanci ne fa, mutakallimina ne suke wannan abubuwan. Greek philosophers ne suka, sufaye suka yi borrowing wannan abin daga Greek philosophy. Sai a ce ka rufe idanuwanka. Ka san ko yanzu ka rufe idonka kai minti 30, you be lost in your thought. Alaysa kadhalik? Za ka rasa ma inda kake tunanin ka zai je ko ina. Ka rufe idanuwanka yanzu nan, you are lost in your thought. Suka ce to yayin da ka kai wannan matsayin, ka buɗe ido, duk abin da ka gani Allah ne. To yanzu nan ka zama ɗaya kenan, ka gane? Yanzu duk in ka buɗe ido, duk abin da ka gani Allah ne. Wannan ya faru da 'yan gidanmu, sun dawo sun bani labari a lokacin. Kuma ni na san malamin da yake musu wannan, ba wai ban san shi ba, na san shi, ɗan bida'a ne sosai. Kun gane? Haka ake rudar da mutane. To malam ya ce wai Allahu fi kulli makan, nas'alullahu al'afiya. Wa hadha, wannan kafirci ne, la ishkal fi, babu doubt cewa wannan kafirci ne. Law annaka wasafta ahadan min al-makhluqin bi hadhihi al-awsaf, da zaka siffanta mutum daga cikin waɗannan siffofin da kace yana ko ina, yana jikin jaki, yana jikin wannan, yana wani, me zai yi da kai? Malam ya ce la jaladaka akthar min 80 jalda, da ya maka bulala sama da 80. Kaifa Allahu azza wa jal, to ya zaka yi kuma ka ce Allah yana ko ina? Hal yatajazza wa hal huwa muta'addal li'annahu yal na'am. To ina ji za mu tsaya nan har wa yau dai, idan Allah ya kai mu wani satin insha Allah za mu ci gaba daga inda muka tsaya kan bayanin wannan istiwa. Abinda muka ku yi haƙuri mun dan ja lokaci, amma saboda mu kai gaba ne, kuma har yanzu na gan karatun dole dai kar mu shiga hakkin mutane, sai mu tsaya nan zuwa sati mai zuwa. Abinda muka faɗa muka yi daidai, Allah ya ba mu ladan shi. Wajen da muka yi kuskure, Allah madaukakin sarki ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.